Jira ya ƙaru, Naziru Sarkin Waƙa ya yi alƙawarin baiwa ɗan wasan barkwanci kyautar mota da zarar motarsa ta miliyan 60 ta ƙaraso. Tun bayan da Naziru Sarkin Waƙa ya bayyana a gidan bikin wani attajiri daga jihar Bauchi, kana aka nemi yi masa kyautar mota, aka kuma bashi zaɓin kalan motar da yake so. Gogon namu ya ayyana danƙarerriyar mota ƙirar G-Wagon ta shekara ta 2019, wadda iyasin kuɗinta ya kai kimanin naira miliyan 60 a matsayin zaɓinsa. Lamarin da ya janyo Kannywood ta ɗauka, hatta da abokanan sana'ar mawaƙin sun yi shagube a kan wannan dala babu gammo da Sarkin Waƙar ke shirin ɗauka. Shi kuwa Naziru Sarkin Waƙa bai yi gezau ba, ya ci gaba da zaman jiran ƙarasowar amaryar tasa. To fa a yanzu masu zaman jiran sun zama biyu. Tun lokacin da ƙurar ta taso, shahararren jarumin barkwancin nan daga jihar Kaduna wanda ake wa laƙabi Mazaje ko kuma Malam Hudu, ya yi ta yin barkwanci a lokuta daban-daban inda yake so shi ma Naziru ya jefe shi da tasa motar. A wani abin mamaki, Naziru ya bi Mazaje a ɓangaren bayyana ra'ayi, wato comment, kana ya yi masa wani tsokaci mai kama da alƙawarin bashi mota idan har tasa ta miliyan 60 ta ƙaraso. Da farko dai Mazaje ya wallafa hotonsa da na mota ƙirar Volkswagen, kana ya rubuta, "Ina zaman jira, ta kusa ƙarasowa, @SarkinWaƙarSarkinKano." Ba tare da ɓata lokaci ba, Sarkin Waƙa ya rubuta amsa zuwa ga Mazaje inda ya ce, "Uwar na zuwa, 'yar za ta zo insha Allahu, kar ka damu."